Jaki da da'awar sanin Ƙur'ani, sai gashi ya tafi har Katsina, har Kano, ko? Da ya tafi har Kano a ranar Juma'a, a ranar da musulmi ke ƙoƙarin tafiya sallar Juma'a, to a ranar ya je ya jagoranci tawaga aka tafi coci. Eh, a wannan tafiya da aka yi coci, abubuwa sun bayyana. Wai duk wannan taron dangin da aka yi, ahli sunna za a tara, za a yaƙa. Abinda aka yi kenan, haka aka yi. Shi yasa ku yi haƙuri, a hankali a hankali, duk wanda ke neman gaskiya da aljanna yana so ya gama lafiya, zai gane ina gaskiyar take. In kuma hawa ne, son zuciya ne, to wannan ba yadda za yi. To sai suka ɗauko wata ƙadiyya, sai suna so su rena wayan mutane da ita. Me matsalar? Malam Abubakar Gumi, kowa ya sani ya karantar da addini nan ƙasar, ya yi alaƙa da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa ya sani wasu gwamnonin jihar da ba na musulmi ba hannun suna tasowa su zo wajen Malam Abubakar. Ko mu kanmu wasu yanayi da wasu abubuwa wanda Allah ya haɗa mu zaman ƙasa tare yana sawa akwai abin da dole a inda sai an haɗu tare da su an yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Amma lokacin da za a haɗu a yi wannan magana ce ta wa'azi ko ta aƙida, to waɗanda suke zuwa wajen Malam Abubakar Gumi lokacin yana da rai hoto da su wanda ba musulmi ba, wai sai suka ɗauko hotunan yanzu sai suka dawo da su. Me ya haɗa Malam Abubakar Gumi da coci da kuma wannan da'awar taku? To bari mu ji abinda shi wannan makwararin yake faɗa, wanda ya kwarara da su jahannama zai da su. Bari ku ji abinda yake faɗa shi wannan musta makwararin.
Na ji daɗi da ƙungiyar CAN suka ce mu samu haɗin kai, mu samu wannan kira na Ambassador Peace tun daga mazaɓu da local government da jiha. A masu girma jagororin CAN, ina
Kun dai ji, mu muna mutunta kowa, amma tunda Allah ya ce lakum dinukum, ku riƙe addinin kuma riƙe addinin. In wata maslaha ta ƙasa za ta haɗa mu saboda ita mu haɗu, tunda Allah ya haɗa mu zaman ƙasan, wani ba zai koruwa ba wani. To bari mu ji masu gida.
Ina muku daga wannan zama za mu ci gaba da aiki na kada kwamitoci wanda in za mu dinga tafiya wa'azi za mu tafi za mu ga ku. Inda ya
To kaga yanzu magana ce fa ake ta addini. Za a kafa kwamiti na wa'azi tsakanin 'yan ƙalaƙato da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya. 'Yan Izala ne kaɗai ahli sunna ba su a ciki. Ala raka taki gona. Eh, Allah ya kiyaye hanya. Za a kafa kwamiti. To bari ku ji, in an kafa kwamiti me zai faru?
Rarraba masu wani turinti wanda in za mu dinga tafiya wa'azi za mu tafi za mu ga ku. Inda ya rarraba masu wani turinti ba su je imani ne. Masu eka imani.
Kaga inda aka rarraba, su da za su ce Allah uku ne, imani ne, su riƙe fahimtar su. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce kafirai ne. Yanzu dan Allah sai mu daina karanta wannan aya saboda muna so mu daɗaɗa mu wanda ba musulmi, ko mu ce Allah ya ƙarya? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Yanzu sai mu zo mu ƙaryata Allah? A'a, ba za mu ƙaryata Allah ba, amma za mu mutunta wanda duk Allah ya haɗa mu zama ƙasa ɗaya da shi. Ko kuwa? To kun ji, za a kafa kwamitoci na wa'azi. Believing ne, understanding ne ya kawo haka. In an tafi masu kiran Allah uku ne, kuma duk fa kwamitin wa'azi ne za a haɗa. Ga 'yan Shi'a, ga 'yan ƙalaƙato, ga 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, duk za a rangama, ga su Kiristoci. To a lokacin ba mu san to yanzu waye zai kira wani zuwa ga addinin shi ba. Eh, bari mu ji abin da
Masu Ƙadiriya imani ne, masu Tijjaniya imani, Da understanding ne ya kawo wannan.
To kun ji, tsakaninka da Allah kana musulmi, ka dace za a kafa kwamiti na wa'azi, kuma wa'azin ya shafi aƙida ta addini, a tafi lokaci ɗaya, mai aƙidar Allah uku ne ya ci gaba da kayansa, ɗan ɗariƙa ya ci gaba da harkarsa, ɗan Tijjaniya ya ci gaba da harkarsa, ɗan Shi'a ya ci gaba da harkarsa, ɗan ƙalaƙatu. Anya kai da Allah ya faɗa maka a Ƙur'ani cewa walan tarda ankal yahudu hatta tattabi'a millatahum, wa'incan ɓangarorin guda biyu Allah ya ce ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka saki naka. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum ime. Shin Allah ne zai yi ƙarya mutane su yi gaskiya? To sai suka kawo wannan, kuma wannan faƙiyayyar ta kai su ne zuwa ga wannan matakin saboda ƙin ahlus sunna. To wannan da kuke so ku haɗa da wancan ba ɗaya ba ne, ko ba ɗaya ba ne. So da haka ko gobe ko jibi idan matsalar ƙasa ta haɗa, tunda muna rayuwa da su a guri ɗaya, in za a zo a tattauna akan matsalar ƙasa ya za ta zauna lafiya, amma fahimta da addini kowa ya riƙe nashi. Na rantse da Allah, duk duniya an maka ta mahaukaci, babu uban da ya isa wai ya kira ne ce wai zan zo in tattauna, wai za a kafa kwamiti da sunan cewa aƙida ta ta musulunci in batta wai saboda a daɗaɗa mu wani rai. Wallahi babu shi. Ba ma wanda zai gangancin kiran mu wannan taron, in ma akwai shi, babu. To wannan kenan na farko. Abu na biyu wanda zai zama shine kusan na ƙarshe, kowa ya ga rahoton da ita shura ta fitar bayan zaman da suka yi, kuma kowa ya ga zaman da aka yi da Malam Lawan da irin hujjoji da dalilai da ya kawo, da yadda da yawa daga cikin malaman ɗariƙu da suka halarci zaman, maganar da suka yi a gurin, wanda a ranar kowa ya ga Barista ɗan Almajiri da ya ja, su Malam Lawan suka ja, har sai da Dakta Kandahar ya ce in muƙabala kake so a baka. Kaga in suna son muƙabala a lokacin, abin da ya kamata su yi, sai su nema cewa suna son gwamnati ta sa muƙabala za a yi da su da shi. Amma a lokacin bai ce komai ba. Su wannan bawan Allah da na ji haushin shigo da shi cikin matsalar nan, su Malam Abdullahi Uwaisu, mutumin kirki, dattijo, ya ɗauki shekaru yana karantar da mutane ilimi, ku zo ku shigo da shi wannan sabgar, wanda kun ga maganganun da ya a gurin da amsar da aka bashi da maganganun da ya dawo ya a bayan fage, irin su wannan mai bushira ɗin. To a taron nan da aka yi, kowa ya ga wasu daga cikinsu irin abin da suka je da shi na hikidu, cewa kawai suna da buƙatar sai an hukunta Malam Lawan kawai. To shin maganganun da ya faɗa da aka tambaya a ilmance, ya kawo su ko bai kawo ba? Ya kawo. Kuma abin da ya ɓata masa rai, abin tunda ai kun ga hatta wasu 'yan jaridu da aka gayyace su a zaman, abin da suka yi tsammanin zai faru ba shi ya faru ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah sai ya isarwa da masu imani wajen wannan. To sai aka dawo yanzu kawai magana ce ta ƙarfi, ta waye, ta wato tun farko abin da suka so, na rantse muku da Allah, ba abin da suka so ya faru ba shi ya faru ba, Allah ne ya wulaƙanta su. Abin da suka so tun farko kawai a kama Malam Lawan, aje a kulle shi, a wulaƙanta shi, a yi masa maganan a saurare shi, duk bata taso ba. Suna alfahari da yawa. Ku da kuka ce mu minority ne, ba mu da yawa, 'yan tsirarru ne, to waɗanda yake kuka ce minority ne, dan me za ku buƙaci haɗin kan da sai kun yi taron dangi sannan za ku murƙushe su? Sai kowa ya koma a gefe shi kaɗai, tunda kuna ganin cewa minority ne, mu ba mu da yawa, sai ka koma gefe kai kaɗai ka ware, sai ka zo ka murƙushe maka ganin za mu murƙusu. Abin da ya kamata a ce an yi kenan in kuna ganin haka. To da haka za ka yi wannan da su samtun mai bushira da waye, kowa ya ji maganganun da suka dinga yi a bayan fage bayan kwamitin shura ya zauna. To yau ko jiya da aka zo aka zauna, kowa ya ga irin bayanan da kowa ya fitar a cikinsu. To saƙon da nake so in aiki, saƙo ne guda ɗaya Akwai yaron wani profesa da ya yi wasu maganganu wanda maganganun da ya yi, wannan shine asalin ajandar duk wanda kaga ya taru akan wannan wajen wanda ba Ahlus sunna ba, ita ce bukatarsa. Saboda ku lura da wani abu, ko kun lura kwata-kwata malaman ɗariƙun nan wancan sun ce a siyaƙi ya kira annabi, ya kira dabbobi, ya kira kaza, sun ce kamantawa yake, shi kuma ya ce bai ma tabbatar ba, ballantana ya kamanta, korewa yake. Malam Nazifi Alkarmawi da ya zo ya sarraha ƙarar ya kira annabi ya ce mai raƙumi. Dan Allah, kun ga suna magana akan ƙadiyar Malam Nazifi? Ko kwanan nan a tarukan su ba ku ga suna da alaƙa ba da shi a matsayin wani babban masoyin annabi ne? Ƙadiyar Malam Mansur nan namu da ya ce wa annabi hankaka, ba ku ga sun dawo ba suna ta ƙoƙarin kare ta? Saboda ka su yanzu a gurinsu cewa annabi hankaka, cewa annabi raƙumi ba fa cin mutuncin annabi ba ne ba. Tare da cewa Malam Lawan an zauna da shi, kowa duk duniya ta ga abin da aka zauna da shi da dalili na karatu, cewa abin da ake ganin ba zai karu ba a gidan karatu ya karu. Wannan shine abin da ya ɓata masa rai. To ina so zan faɗi wani saƙo bayan muryar wannan da mutane za su saurara su ji abin da ya faɗa. Sannan shi ma za mu zira ido, za mu ga mai gwamnati za ta yi. Bari mu kunna mutane su ji. Wannan yaron Profesa Makari ne, suna nan suna yawo da sunan cewa za a haɗa kai. To ban san a ina kai zai haɗu ba a lokacin da yaronka zai fito ya ayyana wani daga cikin malaman sunna ya ce hukuncinsa kisa, arne ne, in ma an gan shi a kashe shi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Da abin wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen tsinan nan na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin an yi wani taro.
Bari mu dawo da shi farko.
Da abin wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen tsinan nan na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna da suke kiran shi taron haɗin kai, sun ɓace haɗin kan su malam.
Kun ga wani la'ananne, kun gane nan gurin maganganun da ne da wasu gurare tun da na yi su, kaga wani ɗan ɗariƙa da ya mu'arar da su ya ce maganganun da na faɗa ba gaskiya ba ne? Na ce in ana magana cin mutuncin annaba da zagin annaba da rena annabi, farko ban san wani mutum da ya rena annabi kamar shi Ibrahim Yas. Amma magana ce ta karatu, in ƙarya ne ai sun san inda za mu haɗu da su, ai su tare mu a wajen. To bari mu ji abin da yake.
Sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna. Su da ma mai da ƙwarin naka ne. Ya zo wurin taron, mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa
Da wani ne ke kira na. Bari mu ji.
Abin sa ya sa face mask dan kar a gane. Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane sai gane shi, suna bi, suna rabuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Tsinan ne, la'anan ne, makiyin annabi Muhammad. Wallahi tallahi sai da
Tsinanne, la'ananne, maƙiyin annabi, bai san wa'ancan maganganun. Amma yanzu maganganun Alkarmawi da maganganun Shehu Mansur da wasu maganganu ma da yawa cikin su kai hatta wannan Abdul Inyas lokacin a gurin maulidin da aka ce saboda san annabi ake yi, ya ce inda annabi zai taso daga Madina ya zo nan, yana iya taka wuyan annabi saboda shehinsa. Ba ku ji sun tada jijiyar wuya ba yadda suka tada jijiyar wuya akan kadiyar Malam Lawan yanzu. Bari mu ci gaba da jin shi kuɗi.
Kaɗan ya rage ban yi ƙwalla ba saboda tausayin waɗannan mutanen. Wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska arne, wai kuma yanzu shi kake rabawa kana sai mutum kana ɗaura mutum da shi. Wani irin lalata imanin mutane aka yi? Wallahi ku kashe shi, wallahi ku kashe shi. Ai aka muka.
Kun ji abin da ya faɗa? Wallahi ku kashe shi. Ya riga ya halatta jinin Malam Lawan cewa din da aka gan shi wallahi ku kashe shi. Don ba za mu ce komai ba. Wannan dai bidiyo bai yi wa jami'an tsaro su ce bai kai hannunsu ba. Kuma ni na san kadiyar farko tun ma kafin rigimar ta taso, Malam Lawan saboda wani masallaci da aka ja ka ƙone ma ahli sunna da makaranta, cewa in an mana ba za mu yadda ba manama based on wannan jami'an tsaro suka yi detaining din shi. So yanzu Za mu zura ido, za mu ga yanzu su jami'an tsaro, wannan da ya halatta jinin wani. Akwai gwamnati a ƙasar ko? Akwai doka kuma. Ya ce in an ga Malam Lawan a kashe shi. Ya ce mai arne, kafiri, maƙiyin Annabi. Yanzu ba abin da za mu faɗa. Ba za mu koya wa jami'an tsaro aiki ba, ba za kuma ce ga abin da za su yi ba. Amma kuma su sani, tun da ya riga ya ce in an ga Malam Lawan a kashe shi, yau idan wani abu ya faru da Malam Lawan, wa za mu nema? Wannan ya rage naku. An kashe Malam Jafar, an tafi a rabibi, ba a san wa ya kashe shi ba. Malam Albani an tafi wa a rabibi. Saboda haka tun da ya riga ya faɗa ce in an ga Malam Lawan a kashe shi, farko za mu zura ido, za mu ga gwamnati wani mataki za ta ɗauka. Ɗaya kenan. Sannan kuma yanzu in wani abu zai faru, ba fata ake ba. Kaga bai yiwa ka fito ka ce a kashe wani, a daidai lokacin da ka ce a kashe shi wani abu ya faru, kuma kai kana tsammanin a ƙyale ka ka ci gaba da tafiya. Na rantse da Allah, muna son zaman lafiyar ƙasar nan. Abinda ake ma Ahlus Sunna suna haƙuri, ba kowa ake wa bai haƙuri, saboda muna son zaman lafiya. A Najeriya ba kowace ƙasa ba ce za a ce mutane suna da malami irin Malam Jafar da Malam Albani a kashe su, kuma mabiyansu su yi haƙuri, ƙasa ta zauna lafiya. Eh? Amma wannan shikenan. Kuma in muna da tsoro, su sun sani, in ma ba mu da tsoro, su sun sani. Amma yanzu ba koya ma gwamnati aiki za mu ba, ba koya ma jami'an tsaro za mu ba. Shi dai ya fito ya sarraha su, ya rage nasu su nemai ko kas su nemai, wannan ya rage nasu. Amma dai maganar da ya yi tare da sarrahawa da cewa a kashe, yanzu yau da Ahli Sunna ne wannan maganan, wannan matsiyacin da yanzu ya fito yana ta magana akan koyar da ta'addanci dama muke wannan na Katsina, alaihi min Allah ma yastahiqu. Amma yanzu kaga tunda Ahli Sunna aka ce a kashe, aka ce mai arni, to yanzu su Professor Makar da suke yawo a haɗa kai, faɗa min yadda za a yi a haɗa kai da waɗannan maganganun da wasu ke yi a cikin ku. Eh, inda ma za ku yadda a zo a haɗu don maslahar ƙasa, addini da fahimta, kowa ya riƙe tashi, to da za mu yadda da wannan. Yankin muna fama da matsalar ƙabilanci, tana fama da matsalar wa. To duk wanda ya zo ya ce zai kawo gudunma a haɗu a magance rigimar ƙabilanci, a magance rigimar wa, alal ra'as wal aini. In an gama, fahimta ka kowa ya riƙe. Kamar yadda Malam Aminu Kano ya ce, Najeriya gida ɗaya ce, amma kowa ya san gidan uban shi. Ƙasa ɗaya ce, amma kowa ya san gidan uban shi. Don an gama akan wannan, to shikenan. Amma ku zo ku ce wa za ku yi kira akan asasi na addini da irin wannan, wani yana da haushin kuma wallahi talla yadda kaga wannan, yadda Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum, gaba da ƙiyayya ta bayyana tsakanin ku da su. Abinda kadi suna bayyanawa a bakin su akan Ahlus Sunna, wallahi in suka samu dama to sai yafi abinda kaji yana fita daga bakin su. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce rigimar da ta taso wa Najeriya yanzu, maganar Donald Trump. Eh, biri da ashana ya shigo gari, ka gogo ɓanna sai yadda hali. Biri da ashana ba? Biri ya samu ashana ya shigo gari, alga ta malam. Ai ko ka san ɓanna sai yadda hali. Na farko, Najeriya ƙasa ce da take ɗauke da mutum miliyan sama da 250. Shi wannan Kiristan da ya tashi daga Najeriya ya tafi har Amerika, ya je ya rubuta wannan petition ɗin. Tsakaninmu da Allah, in ba wani abu ake nufin Najeriya da shi ba, a ƙasar da take da mutum sama da miliyan 250, mutum ɗaya shi kaɗai ya rubuta petition, ya tashi ya sance ya zari ya tafi, a ce duk shaidar ragowar mutanen ƙasar ba za a karɓe ta ba, tashi kaɗai za a karɓa. Tsakaninku da Allah. Eh? A ƙasar nan akwai gwamnoni Kiristoci ko babu? Akwai 'yan majalisu ko babu? Akwai sanatoci ko babu? A ce ko a addinin Kirista din Najeriya ba wani mai imani a nasu addinin da gaskiya da mutunci da sanin ya kamata sai shi kaɗai. Shi ya ji ya rubuta petition ya ce haka ne. A gwamnatin da shugabanta yayin da yake musulmi, matarsa ita ma Ba musulma ba, kuma malama ce addinin Kirista. Dan Allah tana da haƙƙi a tuntuɓe ta a ji wannan abin da mutumin nan ya rubuta a lokacin da kike malama a addinin nan, gaskiya ne ko ƙarya ne? Kaga duk ba dan ku gane cewa wani abu ake nufin ƙasar da shi. Shi yasa kaga ana faɗa sai aka ayyana wasu jihohi inda aka ce ana maganar shari'ar musulunci. Yanzu an ce cikin rahotannin da suka bayar da Kano da Zamfara da Katsina. Kaga waɗannan duk gurare ne da suka shahara da kururuwa da sunan shari'ar musulunci. Shi yasa ka shaidunku ku dinga yaƙar abu da sunan addini, saboda wallahi malam, in an ɗaga abu in dai da tutar addini ne ko ya yake, akwai maƙiya Allah da wannan abin damun su yake da shi kwana da kike tashi. Kai dai da kake Najeriya ka san dai duk shari'o'in da aka yi da sunan musulunci tsakanin Kano ko Katsina ko Zamfara, ka dai san sai a hankali ko. Amma wasu tun da dai an ɗaga shi'ar an ce wannan abin na addini ne, to yana nan wannan abin yana damun su, suna ganin kuma matsala ne. Don haka su waɗanda Allah ya haɗa mu zama da su a ƙasar Kiristoci, kamar yadda wata ta faɗa a cikin ta ce yanzu ko biza ne wani a cikinsu ya tashi ya nema ya gani ya ce yana neman bizar Amerika in daga Najeriya yake, in za su ba shi biza kai tsaye saboda shi Kirista ne. Za ka ga zai wahala. Don haka abu na farko da